Allah karya kafirci da
To fa, hira da Abubakar Bashir Mai Shadda akan za a daina kallon shirin Labarina a koma kallon shirin Gidan Sarauta. A yanzu yanzu dai babban furodusan nan na masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Bashir Mai Shadda, ya bayyana duniya cewa a ƙasar Najeriya babu series ɗin da ake yawan kalla kamar shirin Labarina. Amma a shirin da aka yi da shi jiya a gidan BBC Hausa News, ya bayyana duniya cewa shirin Gidan Sarauta sai ya zo ya fi Labarina samun masoya, ma'ana dai makallata shirin. Abubakar Mai Shadda a ƙarshen batu ya ce babu jarumin da bai sa a cikin wannan shiri na Gidan Sarauta ɗin ba, inda yake cewa kama daga kansu Sarki Ali Nuhu, Momee Gombe, Umar M. Sharif, jarumi Daddy Hikima wato Abale, da Khadija Mai Numfashi da sauran jaruman masana'antar Kannywood waɗanda suka yi suna, irin su jarumi Presdo, Lawan Ahmad da sauran jarumai dai. Ya ce ya sako su a cikin wannan shiri na Gidan Sarauta ɗin duk don ya ɗauki hankalin masoya, inda Bashir Mai Shadda yake cewa ko da wannan jarumi baya burge mutum a ciki, to amma zai samu wanda yake burge sa. Wannan dalilin ne yasa ya ɗebo jarumai kala-kala ya sa su a cikin wannan shiri. Bashir Mai Shadda dai ya ce a ranar 5 ga watan Nuwamba ya fara haska Gidan Sarauta, amma a yanzu ya fara samun makallata har sun doshi 500,000, inda yake cewa nan da 'yan wasu lokuta dole sai an daina kallon shirin Labarina an koma kallon shirin Gidan Sarauta. A cikin sanarwar da ya yi dai an ji yana cewa, ko kuma na ce an ji yana nuna farin cikinsa akan wannan abubuwa da suke ta ci gaba da faruwa a cikin manhajar YouTube channel ɗin tasa, inda yake cewa zai ci gaba da tsara wannan shiri har illa ma sha Allah, ma'ana dai har inda mutane za su so a ƙara kawo musu wani kalar, ma'ana dai mai daɗi kamar irin su Gidan Sarauta ɗin. Bashir Mai Shadda ya ce da zarar an tafi hutu a cikin shirin Labarina, to fa da zarar Labarina zai dawo, to a wannan lokaci Gidan Sarauta ya yi sunan da zai danne shi. Wannan shine tsarin da Bashir Mai Shadda ya shirya. Sai dai kuma a gefe daraktan shirin Labarina ɗin, wato Aminu Sera, ya fito shi ma ya bayyana duniya cewa in dai wannan shine tsarinsa, to fa a cikin shirin Labarina ba za su taɓa tafiya wannan hutun ba, inda darakta Aminu Sera yake cewa a cikin shirin Labarina dai na tsatsara abubuwa da dama, kamar yadda kai ma kake ikirari ka kashe kuɗi akan series ɗin naka. To ni ma idan kashe kuɗin ne na kashe, kuma batun manyan jarumai da ka kawo ni hakan bai daman ba. Kawai in dai jarumi zai iya acting, to fa zan ɗauko shi na sa shi a cikin shirin Labarina. Babban baƙin cikin mutane shine da ban ɗauko jarumi Abale ko kuma na ɗauko Ali Nuhu ko Adam A. Zango ko Lawan Ahmad na sa su a cikin shirin Labarina, ɗaya daga cikinsu ya fito a matsayin raba gardama. Wannan shine abin da mutane suke ta baƙin ciki. To amma in Allah ya yarda, da zarar mun tafi season 8, to fa manyan jarumai za su bayyana a cikin shirin Labarina. Wannan ita ce sanarwar da darakta Aminu Sera ya yi. Rikici na shirin barkewa tsakanin Bashir Mai Shadda da Aminu Sera akan wannan muhawara da suke yi. To Allah ya taimaka ya kuma kawo sauƙi ya tsare gaba. Masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai a manta, idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, a daure a danna subscribe sannan a yi mana alamar ƙararrawa. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da mu.